Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Gwamnatin Najeriya ta gano makircin da aka kulla cikin sirri domin yin juyin mulki a ƙasar. Rahotanni daga kafafen yada labarai da dama sun bayyana cewa an kama wasu manyan jami'an soji a Najeriya bisa zargin shirin juyin mulki da ake cewa an kitsa domin kifar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Rahoton ya ce an kama jami'ai kusan 16 daga matakin kaftin zuwa Brigadier General waɗanda ake zargi da haɗin gwiwa wajen shirya wannan yunƙuri. Rundunar tsaron Najeriya Defense Headquarter ta ce binciken da ake yi ba shi da nasaba da yunƙurin kifar da gwamnati, illa dai bincike ne na cikin gida kan wasu abubuwan da suka shafi ƙa'idojin aikin soja. Wannan batu ya zo ne a daidai lokacin da aka soke bikin murnar ranar samun 'yancin kai, October First Parade, lamarin da ya ƙara haifar da zargi daga jama'a. Wasu na ganin soke taron na iya da nasaba da ƙoƙarin daƙile wani yunƙurin juyin mulki. Duk da musantawar gwamnati, jama'a da dama na nuna fargaba da damuwa, musamman ganin yadda wasu manyan jami'an gwamnati suka fita ƙasar zuwa ƙasashen waje a daidai wannan lokaci. Wannan ya haifar da raɗe-raɗin cewa akwai wani shiri na Arrange Coup domin samun sauƙin tserewa daga ƙasa. Ko da yake babu wata hujja kai tsaye da ke tabbatar da cewa akwai shirin juyin mulki, alamu na nuna cewa akwai rashin jin daɗin wasu ɓangarori na rundunar tsaro dangane da yadda ake tafiyar da mulki. Gwamnati ta ce tana nan daram kan kare tsarin dimokuraɗiyya yayin da ake ci gaba da sa ido kan yadda lamarin zai kaya.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.